Watakan wannan magana ya tabbata gaskiya ne wannan. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya so ya ba da ƙasar Taiwan ne ga ƙasar China don China ita kuma ta bashi ƙasar Iran. Abin da ya so kenan, watakan China ta janye dukkan wani taimako da take yi wa ƙasar Iran, kuma ta gam da bakinta ta taimaka masa wurin yakan ƙasar Iran, shi kuma zai ba su dama su yaƙa ƙasar Taiwan. Watakan duk takaddama da ake da ƙasar Taiwan, zai zama hannun shi ya ƙyale ƙasar China ta mallaki ƙasar Taiwan. Abin da ya kai shi ƙasar China kenan, amma kuma China bata ba shi haɗin kai ba. Sakamakon dukkan wani kulle-kullen da yake, China ta san komai, duk wani shirin da yake yi. Shine ya garzaya kuma China ta ki ba shi goyon baya. A yanzu haka dai China ta tura jiragen ruwa sama da guda 100 wa'anda suka je suka zagaye ƙasar Taiwan. Kuma sannan bayan nan gurin fa, banda su submarine da wasu sauran jiragen ruwanta da wa'anda already sa nan akan ruwa din suna jira, wanda dama can a wannan wurin suke kusa da Taiwan din. Sai kuma yanzu kuma China ta ƙara tura wasu guda 100 yanzu haka, duk akan cikin wannan rigima. Amma abin nake so gaba ɗaya zan fahimta cewa ita ƙasar Taiwan da ta ga shugaban ƙasar America Donald Trump ya kai ziyara a birnin Beijing, ƙasar China kenan, ya ta ji a ranta? Ya ta ji a ranta? Shin ta koma cikin hankalinta ko bata koma cikin hankalinta ba? Shin ta gane me ya kai shugaban ƙasar America ƙasar China, ko ta ɗauka cewa ya je don ya taimaka mata ya tattauna don ƙasar China ta bata freedom? Lallai idan ƙasar Taiwan ta yi wannan tunanin, to har yanzu Taiwan suna cikin daƙiƙanci da rashin hankali. Yanda a yanzu haka shugaban ƙasar America hankalin shi a tashe yake ta kowane gefe, bai cikin kwanciyar hankali. Kawai ba ƙasar da ta tsaya mashi a rai yanzu haka kamar Iran. In za ka tashi shugaban ƙasar America, tashe shi a bacci ka ce me damuwar shi, zai gaya ma Iran. Iran ne kawai ta tsaya mashi a rai, kuma babu yanda ya iya. Kuma ƙasar Yahudu ta matso mashi a dole dole fa sai ya yaƙa ƙasar Iran, wanda shi kuma ya tabbata cewa yaƙan ƙasar Iran ba solution ba ne, saboda Iran din ya yana ƙara shige musu, Iran kuma tana ƙara ba su kunya, tana ƙara ƙasa ƙasa da su a doron duniya, mutuncinsa na ƙara zubewa. Inda yake yunkurin ja baya, ƙasar Yahudu na ƙara zuga shi dole dole fa sai an shiga yaƙin nan. Wannan ne yasa aka tabbatar muku da cewa fa akwai wani abu da ƙasar Yahudu take amfani da shi wurin control ɗin Donald Trump, wanda shi ne kawai da yadda sa suke tura shi dole dole su ce kai hari, ya ki kai hari, su ƙara sa shi dole a shiga meeting da za a samu sasanci a sulhu da ƙasar Iran da America. Yahudu ta ce su ba su yadda da wannan yarjejeniyan ba, dole a ƙara komawa yaƙi. Kuma still haka shi Donald Trump zai ƙara ruguza wani alƙawarin ya ƙara kai hari. Me kuke tunani cewa me Yahudu suke amfani da shi wurin control ɗin shugaban ƙasar America? Ku sa ra'ayinku a comment section. Watakan shugaban ƙasar America ya yi posting ɗin map ɗin Iran, inda ya saka akan map ɗin Iran sai ya saka tuta ɗin ƙasar America, inda ya rubuta cewa United States of Middle East. Kun gane me yake nufi a nan gurin? United States of Middle East. Watakan yana tunani cewa ga baki ɗaya Middle East a ƙarƙashin ikon shi take, Iran kuma wannan ta riga ta zama part of America. Watakan America ta riga ta ƙwace Iran kenan. Wannan ya tabbatar ma da mutane cewa mission ɗin shi shine ya ƙwace Iran, Iran ta dawo ƙarƙashin ikonsa. In suka kifar da gwamnatin ƙasar Iran, za su ɗauko wannan tsohon shugaban ƙasar Iran wanda yake musu biyayya, wanda aka samu aka hamɓarar da gwamnatin shi kafin aka ɗora daular musulunci a kai, shi za su ƙara dawo da shi ya ci gaba da mulkin ƙasar Iran. A wannan lokacin America ita ke da iko da dukkan wani abu na cikin ƙasar Iran, hatta mai ɗinsu da komai, duk wani abu da ƙasar Iran tana da shi, America za ta yi iko da shi a wannan lokacin, sakamakon shugaban ƙasa shi suka saka. Wannan shine mission ɗinsu ina yunkurin yin amfani da ƙarfin soja akan Iran su ga ko za su samu nasarar ƙwace ƙasan. Shi yasa tun yanzu shugaban ƙasa America ya yi posting ɗin map Middle East gaba ɗaya. Da ya posting map Middle East gaba ɗaya, da aka zo daidai wurin ƙasan Iran, sai ya saka tutan ƙasan America akan ƙasan Iran, sai ya saka United States of Middle East. Wannan shine abin da Iran take ta yunkuri ta ankarar da ƙasashen Laraba, wannan take ta yunkurin ta ankarar da su, amma sun ƙiji, suna ta biye ma Turawa. Ko a wannan map ɗin da suka gani, ya kamata su gane cewa fa har yanzu ana musu mulkin mallaka ne, wata kan har yanzu suna matsayin bayi ne a wurin Turawa. America kuna ƙarƙashin ta ne fa gaba ɗaya, ba wani abu ba. Yin shi kawai ku dawo gaba ɗaya Middle East ta dawo a ƙarƙashin ikon take, shi zai ce ayi ayi, shi zai ce a bari a bari. Wanda kuma ba kowa yake ma wannan aikin ba, shine ƙasan Isra'ila, su yake ma wannan aikin. Wannan shine plan ɗinsu, kuma na tabbata ba zai taɓa yiwuwa ba har abada muddin ƙasan Iran tana existing a duniya, to ba za su taɓa samun wannan nasara ba. Watakan ƙasar America tunda take a duniyanta taɓa taro mahaukace ƙasa ba kamar ƙasan Iran, ba ta taɓa taɓo ƙasa wanda ba su ji ba su gani ba kamar ƙasan Iran. Tunda take a duniya, ina ga ba ta taɓa taɓo ƙasa daidai da ita ba ko wanda ta fi ta zarewa kamar ƙasan Iran.
Ku duba gani fa, kai, duk duniya babu wanda ya taba tunani Iran tana da wannan ƙarfin da ta gwada ma ƙasashen nan. Ita kaɗai fa, ita kaɗai fa take faɗa da ƙasashen Larabawan nan, ta haɗa da ƙasan America, sannan ta haɗa da ƙasar Isra'ila, ƙasan da ake ji da su a duniya, ƙasan da ake cewa suna ɗaya daga cikin the most powerful country a duniya, cikin ƙasar Isra'ila. Aka zo aka haɗa da gaba ɗaya ƙasashen Larabawan nan, aka zo aka haɗa da uwarsu ubansu gabaki ɗaya, watan shugaba gaba ɗaya, watan ƙasar America. Amma gabaki ɗaya haka Iran take fafata da su kuma take musu mugun barna. Iran ta ɓaro mata babban hatsabibin jirgin drone ɗinta, watan MQ-9 kenan, ya yi kusan dala biliyan 1. Wannan drone ɗin da kuke ganin sa wurin dala biliyan 1 duk kwara ɗaya. To Iran ta ɓaro wurin dozin biyu kenan yanzu haka a wannan jiragen, wanda wannan jirgin shi kaɗai ne America take amfani da shi domin ta kakkaɓo wannan drone ɗin da ake da shi Shahed kenan. Wannan drone ɗin ƙasar America wanda Iron Defense System ɗin ƙasar America baya ganin sa, radar ɗin ƙasar America ba ta ganin sa, radar ɗin ƙasar Isra'ila ba sa ganin sa, air defense ɗin ƙasar Isra'ila ba sa ganin sa. Watakan duk inda Iran ta harba target ɗinta da wannan Shahed ɗin, sai ya kai kuma sai ta samu target. Wannan hatsabibin drone ɗin ƙasar America wanda ake kiran sa MQ-9 shi kaɗai ne yake iya gano wannan Shahed ɗin, kuma ya kai kusan dala biliyan 1, wanda Shahed ɗin ƙasan Iran shi kuma dala 20,000 ne kacal. Ta yaya za ka yi amfani da abin dala biliyan 1 sannan ka lalata abin dala 20,000? Wannan asarar ma ya wuce ma ka ce za ka kwatanta shi, asarar ya wuce tunani ma gabaki ɗaya. To a yanzu haka Iran ta lalata wannan MQ-9 ɗin kusan dozin biyu kenan, wanda ta lalata wurin 20 wanda America take da shi a ƙasanta kenan, Iran ta lalata shi, wanda shi yasa dole ƙasan America ta fito ta nemi sulhu da ƙasan Iran, wanda ba a taɓa tunanin Iran za ta kai wannan limit ɗin ba fa, saboda hauka da kwarkwancewa da Iran take nuna ma ƙasan America. Yanzu a gidan talabijin ɗin ƙasan Iran ma, gidan talabijin ɗin ƙasan Iran ma, abinda ake nuna program yanzu haka ana koya masa harba bindiga da live akan television, live a gidan TV, gidajen jaridu, komai za a ga abin da ake koya ma jama'a kawai live, yanda za ku harba bindiga, yanda za ku yi service ɗinta, yanda za ku komai, saboda suna so gabaki ɗaya mutanen garin kowa ya shirin kare kansa, kowa ya shirin ɗaukan bindiga domin yakan Turawa in sun ce za su shigo musu cikin ƙasa ko ta wani hanya. Watakan dole dole ma sai ka koyi harba bindiga dole. Direct abin ya ban mamaki da naga bidiyon nan fa, wa a gidan TV ne aka fito da bindiga, ana cocking ɗinta, ana service, ana nuna mutane ga yanda zaka aje position ɗinta in zaka yi harbi, in ka harba ga yanda zaka canza, ga yanda zaka canza magazine, ga yanda zaka wa a gidan TV ake wannan abun. Kusan cewa Iran ta kai kololuwa wurin kai idanta a kulle yake kawai, raga-raga take so ta yi da Turawa nan, ba wasa ba, raga-raga take so da duk wanda ya shiga gabanta a nan lokacin. Shi yasa ba dan Allah ba suka fito suna neman taimako, suna neman sulhu da kasan Iran, kuma duk duniya sun ki taimaka musu akan wannan abun.